Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan safiya, barkanmu da wannan dare. Ina fatan ana cikin ƙoshin lafiya. To kamar kullum, kamar yadda muka saba, yau ɗin ma za mu ƙara wani ɗan takaitaccen darasi ne, musamman akan waɗanda suke tambaya ta za su yi idan suna cikin After Effects ko suna cikin Premiere Pro su ɗauki aikin su su kai shi a Premiere Pro, su kai shi After Effects. To misali ga wani aiki na wanda jiya jiya dai na yi ma wani yaro shi kamar haka, da yake ɗan ƙarami ne da ya kawo haka, bari in sake buɗe file ɗin kamar haka. To misali kamar yadda kake gani kamar haka ɗin nan, yanzu dai ga aikin zai buɗe. Wani ɗan bidiyo ne na ɗauka ma a waya, amma saboda ina so ni in yi bayani, ina so in yi maka bayani ka fahimta yadda abin da nake nufi. Yanzu dai abu na farko, idan ka duba nan na buɗe Premiere Pro, sannan kuma na buɗe After Effects, ga suna buɗe. To muƙaddara a ce wannan shine aikin misali, duk da dai ni nawa na yi shi ba kamar yadda wancan yake, to ba na so in kiɗa saboda copyright na YouTube. Kamar yadda ke gani gashi haka, ka gani ga bidiyon kamar hakan nan. To yanzu misali kamar yadda yake haka, sai a ce ina son ɗauki wannan aiki in kaɗa shi a After Effects. Shin gaba ɗaya nake son ɗauki wannan aiki in sa After Effects, ko ina son ɗauki aikin kaɗan in sa After Effects? To duk yadda kake so da kai mai, sai kai highlighting ɗi ne gaba ɗaya kamar hakan nan. Ka gani, bayan ka highlighting ɗin aikin ka gaba ɗaya kamar haka, idan kai right click za ka samu inda aka rubuta "replace with After Effects composition". Kenan bayan ka right click sai ka danna "replace with After Effects composition". Bayan ka danna shi, wannan aikin naka gaba ɗaya zai render, zai shiga cikin After Effects ɗinka. A lokacin idan After Effects ɗinka yana buɗe, to direct zai ce ma yanzu to kai save ɗin wannan aikin, ka ba suna, tun da yanzu ya shigo cikin After Effects. To ni yanzu misali bari in rubuta abokina Abdul, wanda shahararren ɗan jarida ne mazaunin Kaduna, wato Abdul. To yanzu misali idan na rubuta Abdul, sai in je in zaɓi ma aikin location ina nake son aje aikin, sai in danna mai save. To bayan ka danna ma wannan aikin naka save kamar haka, kaga zai buɗe ke. Yanzu ga aikin nawa yana ta shigo a cikin After Effects, sai dai lokacin sallah ya riga, sai dai a haƙuri jama'a. Yana aikin. Yanzu misali kaga aiki na riga shigo cikin After Effects composition ɗina. Yanzu anan duk abin da ka canza mishi anan misali, to tamkar ka canza shi a Premiere Pro. Yanzu misali idan muka shigo a cikin Premiere Pro kamar haka, kaga aikin nan ko? A lokacin idan ka duba kayan in shigo na aikin yana nan wawwatse, amma yanzu ita kanta After Effects ta riga ta san aikin nan za a maida shi a composition ɗaya, sannan ta riga ta maida a layer ɗaya. Yanzu idan na zo na buɗe After Effects ɗina kamar haka, misali, a ƙaramin misali kenan, sai ya kasance ina so in yi ma aikin suna, duk da dai akwai ɓangaren 3D da wasu abubuwa da dai kaza kaza kaza. Misali sai in zo in rubuta mishi Abdul Salinga TV. To yanzu dai misali bayan na rubuta duk dai abin da zaka rubuta, tun da dai da yake wannan ɓangaren rubutu nake yawa, akwai ɓangaren arrow gashi nan wanda shi automatic ne, wanda in ka riga ka zaɓe to kana damar da zaka yi amfani da waɗancan. Amma ka tuna na riga na sa cap lock saboda rubutu na ya zama manya, to dole in na ja shi yanzu zai ce min in sa cap lock. Yau ka gani, refresh disabling, sai in danna cap lock saboda rubutu na ya dawo daidai. Bayan rubutu ya dawo daidai, ina damar da zan zakwa in buɗa shi a yadda nake so. Ka gani, sai ka je ka bashi font ɗin, kala font ɗin da kake so ka bashi. Misali, duk da wannan ina yi ne a taƙaice ne, ba ina yi ne akan misali, sai a ce misali haka nake so in bashi suna, ko kuma to yanzu wannan dai layer gata ne ita ce a sama, sai a ce ina so in ɗan yi mata ta ɗan yi hasken ta ya ɗan yi ƙasa ƙasa. Kaga in ka buɗe wannan wurin, ka zo ka buɗe transform, bayan ka buɗe transform akwai opacity gashi nan. To opacity ɗin nan ina maido shi kamar 40 misali. Bayan ka maido opacity ɗinka a 40, to kaga rubutu na ya riga ya ƙasa ƙasa. To idan muka koma kuma ɓangaren export, a yadda bidiyo na yake kama a haka, yanzu idan zan yi export ɗin bidiyon ɗin, a ce ni a haka ya min misali ba wuya. To misali dai kowa ya san export ɗin da za ka yi da Adobe kamar haka ne. To sai misali in shigo nan in ce zan yi export, sai in ce render. Akwai render da za ka yi da After Effects, akwai render da za ka yi da Media Encoder, wanda Media Encoder ita ce wannan ɗin kamar da kake gani. Kana iya zuwa ka buɗe ta in ka ga dama, kana iya zakwa direct ka ce na Media Encoder. To kai tsaye kuma aikin nan daga Premiere Pro zai ka shigo After Effects, ka yi abin da kai kuma za ka kaɗa shi akan Media Encoder, waɗanda suna nan daga cikin Adobe ne, waɗanda suna nan cikin ƙunshin makare. To yanzu kai tsaye shi ya riga ya san na tura aiki na akan Media Encoder, nan ga After Effects, nan ga Premiere Pro, sai mu jira Media Encoder ita ma ta buɗe. Yawwa. To Media Encoder ɗinka na buɗe, ita ma za ta nuna ma ga wurin da za ka je ka yi, me ake cewa, ka je ka yi shi wancan aikin naka. Yanzu misali ga Media Encoder, ina iya in buɗe Media Encoder wancan save da na yi na farko. Kaga Media Encoder ɗina yana kan buɗe.
Yanzu in Media Encoder ta buɗe, ga After Effects ɗina already yana kan buɗewa kamar haka. To yanzu ina da daman da ko ka ɗauki na Premiere Pro ka jefa, ko kuma ka ɗauki na Media Encoder ɗinka kai tsaye sai ka ɗora. Duk wanda ka ɗauka za ka je ka export ɗinka lahiya lau. To ina ga a taƙaice shine wannan. Ma'assalam.